Assalamu alaikum, sunana Lawal Abdullahi Matazu, wanda ke jagorantar wannan tasha tamu mai albarka ta Wayar Ka Jarinka. Da yawa da dama mun daɗe muna jiran muga cewa so shin mai Wayar Ka Jarinka ɗin za ta aiwatar, musamman ɓangaren wayoyinmu, me za mu iya yi mu samu kuɗi. So a gurguje, abin da nake so in da mu yau, ko kuma in gabatar mana da yau da shi yau, application ne guda ɗaya wanda zai taimaka mana wajen samun abubuwa da dama. In ba ku manta ba, na gaya muku ni mai zayyanar zane ne, watan graphic designer a turance, wanda nake harkokina a nan wani sashi na ɓangaren Najeriya, wanda duk inda ka neme ni in ma aiki, ka tuntuɓe ni ta wannan account ɗin, insha Allah zan ma aiki, ko da koyarwa ne, kamar yadda na assasa wannan tasha domin koyarwa kyauta. Graphic design, watan zayyanar zane, ya zama abin ruwan dare da za mu iya cewa ko ina a sassan duniya ana buƙatar shi, sannan kuma yana iya haɗa ka da mutanen da ba ka tsammani. Haka zalika, ba za ka rasa mai gida ɗan siyasa ba, ko mai gida malami, ko mai gida wani shugaba da kake so ka mai wani abu wanda in ya gani zai ji daɗi, ko kuma ka yi wani abu a madadin shi wanda ana buƙatar graphic designer ya yi kafin a isar da wannan saƙon. Saboda me? Saboda social media account, watan shafukan sada zumunta, sun zamo hanya mafi sauƙi wajen isar da saƙon da baka tunanin wanda zai gani shi ma ya gani. Kuma abu mafi sauƙi shine yin graphic design ka tura, watan ka haɗa wani poster ko kuma wani abu makusancin haka ka tura, saboda ya fi sauƙin karantuwa, ya fi sauƙin dubawa. To ba tare da ɓata lokaci ba, yau bari in gabatar muku da wani application guda ɗaya. Na ce guda ɗaya. Application ne guda ɗaya da zan yi magana da yawa da dama a kan shi, amma yanzu so mun taɓa ne kawai. In na ce so mun taɓi, ina nufin so mun taɓi. Abin da ya sa na ce so mun taɓi, wannan application ɗin Turawa sun yo shi ne ba don komi ba, saboda ya taimaka wajen sauƙaƙe aiki. Ko baka da ilimin graphic design, baka je makaranta ba, in dai muka koya ma ko da kaɗan ne, to wasu abubuwan ma kai za ka zo ka koya mana. To me zai hana ni da kai mu je mu ga ya application ɗin nan yake? Yawa, kamar yadda kuka gani, ga wayar, gani ga wayar hannuna, na ɗauko ta kuma na buɗe. Zan tafi in nemi Google Play Store ɗina, gashi, sai in je in yi searching ɗin Canva, Canva app. Nake ji kuna gani, ga alamar Canva ɗin, gashi nan Canva, gashi nan Canva app. So sai ka shiga, in ka shiga sai ka installing. Yana installing, yana installing, yana installing. Ok, bayan ya gama installing sai ka buɗe shi. Ga abu ke to ga yadda zai buɗe. Da ya buɗe, farkon abin da za ka fara gani kenan a matsayin Canva. So shi application ɗin yana buƙatar ka yi ainihin signing. So wani zubin ina amfani da Facebook, ka ga dama za ka yi amfani da Facebook, in ka ga dama za ka yi amfani da Facebook, in ka ga dama kuma za ka yi amfani da email ɗinka. So already muna da email ɗin akan wayan, so bari mu yi ƙoƙari mu sign up da wannan email ɗin. Afwan, da yake abu nan. So ya riga ya yi signing, gashi nan ya baka welcome. So kamar yadda na nuna mana a waya, muka sauke shi lami lafiya. So yanzu ya rage mana aiki da shi cikin sauƙi. Shi wannan Canva ɗin, in kuka lura, gabaki ɗaya an riga an gama abin da za a yi. Kawai abin da ake buƙata da kai shine ka ɗan gyaggyara su. In ka ɗan gyaggyara su, sai ka zo ka yi amfani da su. Shi yasa na ce ma ko da baka da ilimin yin design, to insha Allah za ka iya amfani da wani application ɗin, saboda yana da matuƙar muhimmanci. Sai dai akwai wani abu guda ɗaya.
Canva bai taɓa yiwuwa kai amfani da shi baka da intanet. To dole sai kana da intanet. In baka da intanet, matsala ne, ba zai ma yiwu ba. Sannan abu na biyu, dole ya zamanto ka san abin da kake bukata za ka yi, saboda yana nan gida-gida ne, wanda ake kira category by category. Yana nan an yi shi gida-gida, sannan kowane bangare da nashi. In kuka lura, gashi nan farko za ku ga all designs, share with you, bracket, content planner, create a team, gashi nan daban-daban. Sannan kowane bangare, kamar yadda na ce muku, yana tare da nashi. So ba tare da bata lokaci ba, mu je mu dan taba social media design mana, ko da dan kaɗan ne. To sai mu zo mu ce create a design. So create a design, me muke so mu yi creating? Shin presentation ne na wani abu? Instagram post ne muke so mu yi? Your story ne irin na Facebook da sauransu da na abu na, ko poster ne muke so mu? So mu duba, ko kuma har nan ƙasa gashi nan, in kati kake so ka yi, irin su invitation, irin su animated social media, irin video na da kuka ga ina yi yana ba ku sha'awa, duk a nan nake yin yawancin wa'insu. Sannan ga irin su business card, irin su kaman irin gidan abinci, ga irin abin da kike saidawa, gashi gashi. Nan kuma irin masu buƙatar su yi CV, already akwai shi. Nan kuma infographic, irin masu buƙatar ainihin bangaren lissafi da sauransu, irin budget da sauransu, irin su postcard, ga nan dai da sauransu. In ka zo da yawa za ka duba, za ka ga abubuwa da yawa, har na WhatsApp story gashi nan, har certificate da sauransu. To depend daga irin abin da kake bukata. So kafin ka fara, ka tabbatar ka samu, ka yi tunanin abin da kake bukata, saboda kar ka zo kawai ka fara aiki, komi ka yi, komi ka yi, komi ka yi. So ni nake ji abin da za mu yi ƙoƙari mu fara design shine social media post. To bari mu fara social media post, social media post. So social media post, social media poster. So shi duk abin da ka rubuta mai, inda akwai lami lafiya, za ka yi creating ɗin shi. Sannan gashi wannan da yake already akwai su a can gefe, to amma wannan zan yi nawa ne. Misali yanzu ga template ya bani. Wannan template ɗin suna da matukar amfani, ka canza su iya adadin abin da kake so. Sannan akwai wani abu da na manta a Canva, akwai na kuɗi, akwai na kyauta. So bari in yi amfani da wannan. So yanzu ga wannan, it is social media day. Sai suka ce mun, "Did you know?" Ko ka sani? So yanzu abin da za mu yi guda ɗaya nan shine, saboda in gwada mana shi cikin sauƙi, wannan shi ya fi komi sauƙi, ban so ina ja da sauri. Abin da za ka yi, ɗauko shi na yi haka ne, clicking ɗin shi, sai na double click, sai ya kawo min shi wajen. So in kuka lura, yana bani alamar da abubuwan da zan iya canza. So ina so in canza wannan hoton. So ni ina da hotona da nake so in yi replacing da shi, wanda ya zamanto wannan na shiga ne saboda in kana so kai sizing. So amma wannan in kana so kai replacing, ka canza wasu abubuwa, ka canza wani hoto, to sai ka zo ka yi uploading. Gashi, in ka zo za ka yi uploading, sai ka zo ka yi uploading din media. So za ka duba cikin device ɗinka, already daman a wayanka ai akwai hotunan ka kaza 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 kaza. So bari in dan duba hoto na guda ɗaya da nake so in yi amfani da shi. So ina so in yi amfani da wannan, zai mun uploading. Gashi nan yana uploading. So in yi uploading, ok, afwan, double click, zai kawo mana shi. So kakka damu da wai sai wancan ya fita, wannan ya kaza, yana ya yi kaza. So na ma yi double click, na fito da guda biyu. So sai ka jawo shi ya zama daidai wa daida, daidai wa daida yadda ake so. Sai ka ainihin yi shi ya abuna, ya cike wajen, watan ka ja shi kenan. So muna so za mu dan fito da kyamarar mu.
Saboda a fahimci cewa kyamarar namu irin gashi ma za mu iya ɗan buɗa shi saboda a fahimci a kyamarar namu. So gashi, duk da na fi son shi da na daɗin. Yawwa, kamar haka. Yawwa, sai ka taho kusan mun samu abin da muke so, sai ka danna sai ya dawo ba. So it is social media day suka ce. Shin ka san? To bari mu mai da wannan da Hausa. Shin ka san? Shin ka san? Shin ka san? Haka ne ko? Shin ka san yau ranar social media ne? Yau ranar social media ne? Gashi. Yau ranar social media ne? Kusan mu abin namu gashi. Dan Allah ya kuka ga wannan? Make everything you post count and share responsibility. So wannan ba za mu mai da shi da Hausa ba, da Hausa ba wannan ɗin, wannan na ƙasa. So amma muna so wannan za mu ɗan caccanza mashi kala saboda ya tafi da abin da muke so. Ya haƙuri, na yi da sauri. So abin da muke buƙata a nan shine wannan, sai kai highlighting ɗin ainihin background ɗin naka. Kuma background ɗin ma kana iya ka canza shi, kana iya kai replacing ɗinsa da wani background ɗin da kake so. So ni already ina da background da na yi downloading jiya, in ba ku manta ba nake ji ko na ɗaura. A yau ban ɗaura bidiyon ba, amma za ku ga yadda ake downloading. To sai yanzu in ɗauko shi ni, gashi nan da shi zan ɗaura a wajen ya mana replacing. So shi ne zai mana replacing ɗin background ɗinmu. Ok, send, aka ce back. Ok, ashe akwai wannan, sai aka ce send back, send back. Abubuwa na sun dawo ko ba su dawo ba? Suna dawowa kamar da wasa na gaya muku. So wannan ina so ya ɗan yi duhu, sai ka in kai selecting ɗin shi, sai ka zo ga waje nan, sai ka canza mai colour ɗin da kake so. Kun gani kamar haka, bai ba da ma'ana ba. So wannan kuma da na san kuna tunanin to ya za a yi mu ɗan ƙara mai girma, ai ya yi kaɗan ko kuma ya yi sama ko kuma wani abu makusancin haka. So abu mafi sauƙi da za ka yi a nan shine wajen ƙara mai girma shine haka, ka zo kai selecting ɗin shi. In kai selecting ɗin shi, ga font ɗin da suka yi amfani da shi Lora ne. To font ɗin ya mun, to kana iya zuwa ka ƙara. Da yake shi sun riga sun sa shi a cikin, ok, Control Z ne nake dawowa baya. Ko da ka making mistake, kana iya ka dawo baya, ba don komi ba sai dan samar da abin da kake so. To nan gurin ina so zan dan sa a social media ɗina, social media handle ɗina. Already ina da kayana. Daɗinta yanzu ina muku amfani da kwamfuta ne, amma abin da ke ma kwamfutan shi ke kan waya. So kar ku samu damuwa. Ita Canva daɗinta kenan, yadda za ka yi aiki da shi a kwamfuta haka za ka yi aiki da shi a wayanka, saboda da zarar kana samun account guda ɗaya shi kenan. So bari in ɗauko wannan domin yi amfani da shi a nan ƙasa. Wani zubin da ka yi double click ne sai kawo ma abubuwa guda biyu. So gashi na ƙoƙarin in kawo shi ne. So bari gashi, bari in yi adding text. Sunan manta da tashar fa, sunanta Wayar Ka Jarinka. So gashi at Wayar Ka Jarinka. So wannan ina iya canza mai colour fa na ga dama sosai ma. Kuma daɗina da Canva, kana da damar da za ka yi Zooming in a waya ne, yanzu kana da damar da za ka yi zooming, ka ɗaga shi yadda kake so. Sai ka bi a hankali sosai. In ka bi a hankali, gashi nan ina amfani da arrow ne. So wannan rubutun kalan shi ɗin bai mun ba, gwara na mai da shi complete baƙi. Gashi nan sun ma nuna min yadda abin yake so. Baƙi nake son shi, kuma baƙin ya koma. Ina fatan mun koyi wani abu ko kuma kafin ƙarshe. So yanzu ya kamata mun yi wannan mu ainihin isar da ko. Ok, in kana so kai saving ɗin shi, abu cikin sauƙi ne za ka yi amfani da shi, saboda already daman na manta in gaya muku Canva yana ana biya, sannan akwai na kyauta. So wannan na kyauta muke amfani da shi. Abinda za ka yi kawai, ka taho nan gurin ko download, sai ka zo nan ƙasa, saboda in ka sa nan "download with Canva Pro" sai ka biya kuɗi, amma nan ƙasa "download a free watermarked draft", sai ka danna haka. Gashi nan yana ƙoƙarin completing, watan ya yi abin nan. Gashi nan ya riga ya yi, har suna ce mana muna iya copying ɗin. Gashi nan da suna ɗin. To in ka zo ka duba inda kake ajiye hoto, za ka ga abin da muke nufi, watan wannan application, wannan hoton, gashi zai buɗe da kyau.
Da fatan kun ji daɗin amfani da wannan application ɗin. Na gode, na gode. Amma kafin in tafi, ka tabbatar ka yi amfani da shi yadda ya kamata. Na ce muku wannan somin taɓa ne, za mu sake dawowa cikin wannan application ɗin domin isar muku da wasu saƙonni daban da yake da shi. Kuma da zarar ka yi wani abu sabo saɓanin abin da muka koya ma, ko kuma irin abin da ma muka koya ma, don Allah ka sa mana shi a comment section, wasu su gani su ma su amfana. Sannan kar a manta a yi mana sharing, a mana likes. Wannan links ɗin namu muna so ya tafi ko ina. Wannan hanya ce mafi sauƙi wajen koyan sana'o'in zamani waɗanda za su daɗe a ƙwaƙwalwarmu. Na gode. Haza wassalam.